المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقال ابن عطاء، ابن عطاء الله، duk da dai ba shi wancan malamin wanda yake sufi ba, wannan Ibnu Adayin din yana ɗaya daga cikin almajiran sahabbai wanda suka fassara Alqur'ani, ba wancan Ibnu Ata'illahi din ba, wancan mai ainihin wannan littafin tasawuf, ba na tasawuf din ba. Shi wannan Ibnu Ata yana ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suke almajiran sahabban manzon Allah. Yana faɗa na cewa Allah ke faɗa a fassarar da yake yi a ayan Alƙur'ani da Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah wa rafa'ana laka dhikrak, na daga ambatanka ya Rasulullahi, ma'ana duk inda za a ambace ni to za a ambace ka ya manzon Allah. To shine Ibn Adayin ke cewa ja'altu, fassarar da yayi ma wannan ai ja'altu tamamal imani bi zikrika ma'i, na sanya cikar imani a ambace ka tare da ni. Ma'ana duk mutumin da zai ce ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, amma ya tsaya nan kawai bai haɗo da sai na Rasulullahi ba, ai ba imani, ba imani. To cika imanin sai an haɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba Allah kaɗai za ka yi ba, a sai ka haɗi manzon Allah. To irin matsayin da Allah ya sa wai ba wa manzon Allah ba mu iya wadata shi. Har imani ba bai wadatuwa sai an ambaci manzon Allah. Wa ake imani da shi? Allah. Allah ake imani da shi, na yarda da kai Allah. To amma saboda matsayin manzon Allah imani bai cika duk da ka yarda da Allah, to sai ka yarda da Muhammadu Rasulullah. Wa qala aidan Ibnu Ata ya ce ja'altuka zikran min zikri, ya Rasulullahi, na sanya ambatanka ambatuna ne, a faɗe ka an faɗe ni, a yabe ka an yabe ni. Duk abin da kai wa manzo Allah, Allah kai ma. Wa man zakaraka zakarani, duk wanda ya ambace ka zai ambace ni ya Rasulullah. Ai kalla ma zaka ambace manzo Allah baka ambace Allah ba, kalla ma zaka ambaci Allah baka ambace manzon Allah ba. Kusan ma muƙamin ka faɗin Allah da manzon Allah a dukkan wuri za ka ga ma gwame yake. In za a ce Allah an ce manzon Allah, in za a ce Allah an ce manzon Allah, in za a ce Allah an ce manzon Allah. Ba a buƙatuwa da bari idan Allah kawai ba a haɗa da manzon Allah ba, saboda muƙamin da Allah ya bashi wa rafa'na laka dhikrak. Wa qala Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, Ja'far as-Sadiq ya faɗa ya ce la yadhkuruka ahadun bi risala illa zakarani bi rububiyya. Babu wani ɗaya wanda ya ce kai annabin Allah ne da face ya da ni ne ubangijin shi. Wa ashara ba'dhum ila zalika ila fi zalika ila maqami shafa'ati. Wasu ma malamai suka ce a ai wannan warfa'ana laka dhikrak yana ishara ne ga muqamin shafa'a. Muqamin shafa'a inda manzon Allah zai miƙe shi kadai. Ran nan duk duniyar da lahira gaba ɗaya an haɗu wuri ɗaya. To ran nan kowa zai gane darajar manzon Allah. Ran nan darajar manzon Allah kadai za a daga, waye isa daga hannun shi ran nan. Haka hadisin shafa'a wanda Imam Bukhari ya kawo ya zo a cikin kutubul mutabara da yawa. A je wurin Annabi Adamu, a je wurin Annabi Nuhu, a je wurin Annabi Ibrahimu, a je wurin Annabi Musa, a je wurin Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Dukkan su masu matsayi ne wurin Allah. To ran nan ba maganar su ake ba, ran nan maganar manzon Allah ake. Wa zai iya? Sai na Rasulullahi. To wannan malamai suka ce wannan shine ma'anar wa rafa'na laka zikraka. A ran nan kadai manzon Allah kadai zai iya. Yasa da ma duk wanda aka je wurin sai ce a ba ni da iko, ban iyawa, ban iyawa, ban iyawa. Amma da an je wurin manzo Allah sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Shine wa asi an yaba asaka rabbuka maqaman mahmudan. Kaga wannan muqaman mahmudan wuri abin yabo wanda kowa sai ya yi manzon Allah, kowa ran nan manzon Allah ga fa Allah, amma kowa san manzon Allah ne. Saboda ai Allah ya ban mu cikin matsala, Allah ya ban mu cikin yanayi. Ran nan manzon Allah shi kadai zai ce ma Allah a sassauta. Allah ya ce to na saurare ka ya Rasulullahi. To ran nan kowa sai ya ce kai Mu da muka san abun mu, mun san manzon Allah. Wanda ba san manzon Allah ce wannan wane ne kuma? Suna neman sanin shi. Wannan wane ne kuma? To nan duniya da lahira gaba ɗaya, da mutane da aljannu da dukkan halittun Allah wanda aka taru ranar mahashar, wanda Allah ya ce ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqdari samawati wal ardi fanfudu wa la tanfuduna illa bi sultan. Kowa zai daga kai, kowa zai daga wuya ya hangi manzon Allah shi kadai za a gani. Kowa sai ya ga manzon Allah. An mance da kowa duniya sai shi kadai. To nan shine muqamin wa rafa'ana laka zikrak. Wasu malaman haka suka ambata, suka fasara rafa'ana laka zikrak saboda sun san muqamin manzon Allah. Min zikrihi ma ta'ala, yana daga ambatan manzon Allah tare da Allah ta'ala, annallaha an qarana ta'atahu bi da'ati. Allah ya gwama bin shi da bin manzon Allah, wa ismuhu bi ismihi, ya haɗa sunan shi da sunan manzon Allah. To ina ne Allah ya haɗa bin shi da bin manzon Allah? Qala ta'ala, Allah ya faɗa cikin sura Ali Imran, wa ati'u Allah war rasula. Kaga Allah ar-rasula, kaga sun haɗu, babu wani harafi da ya shiga tsakaninsu, babu wani harafi. Allah ar-rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. To in ba manzon Allah ba, babu wanda Allah ta bai wannan haɗi. A kawo Allah sai a ce war rasula, ati'ullah ba a ce wa ati'ur rasula ba. Wannan aya ta nuna matuƙar darajar manzon Allah, duk da akwai ayoyin da ke gwada wa ati'ullah wa ati'ur rasul, amma ita wannan aya ta kai gaya, ta kai gaya wurin girman manzon Allah. Haka nan an ce Allah ya ce ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah. Sannan sai Allah ya ce wa aminu billahi, ku yi imani da Allah. Sai Allah ya ce wa rasulihi, da manzon Allah. Haka nan Allah ya haɗa sunan shi da sunan manzon Allah. Babu wani abun da ya shigo na wa aminu, ku yi imani billahi, kuma ba a ce wa aminu bi rasulihi ba. Sai aka ce ku yi imani da Allah, kuma aka ce da manzon Allah. Wannan na nuna gaya da matuƙa da manzon Allah kai girman shi a wurin Allah. Fa jama'a bainahuma, sai Allah ya haɗa tsakanin sunan shi da sunan manzon Allah, ya haɗa tsakanin bin shi da bin manzon Allah, biwawil aqfi al-musharrika, da waw ta adafi wadda ke haɗa hukunci. A bi Allah bai wadatuwa sai an bi manzon Allah. Aka musharrika ke. Ai imani da Allah bai wadatuwa sai an yi imani da manzon Allah. Ba ka yiwuwa ka ɗauki ɓangare ɗaya ka bar ɓangare ɗaya kuma ka tai lahiya. Dole ne ka haɗa wannan Allah da manzon wurin biyayya, imanin Allah da manzon wurin imani. To sannan imaninka ya zama imani, biyayyarka ta zama biyayya. A wala juzu jam'u hadha kalam, in haɗa irin wannan magana ba ta haɗuwa, ba ta yi halitta ma fi gairi haƙƙi sallallahu alaihi wasallam, in ba ga haƙƙin manzon Allah. Kowane ne in zai zo wannan bukira, sai dai ka ce wa adi'ullaha wa adi'uwa ne, adi'illaha wa adi'uwa ne, amin billahi wa amin biwa ne, kai imani da Allah, kai imani da kaza. Dole sai an yi tikirari don mukamin ba ɗaya ba ne. Amma Allah ce wa adi'u kuma Allah wa rasula wa aminu billahi wa rasulihi, shine manzon shi. Da haka حدثنا الشيخ أبو علي الحسن بن محمد الجيائي الحافظ فيما أجازني به وقرأته على الثقة عنه قال حدثنا أبو عمر النمري قال حدثنا أبو محمد ابن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر ابن داسة حدثنا أبو داود السجزي حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi na Huzaifatul Yamani ne, sahibi sirrin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa ya ce manzon Allah ya ce la yaqulanna ahadukum ma sha Allahu wa sha'a fulan. Kaɗayanku ya ce ma sha Allah, abin da Allah ya so, kuma wa sha'a fulanu, abin da wani ya so. Ba Da wani inda ba manzo Allah ba. Masha Allah wa sha'a fulanu, wannan rishin ladabi ne ga Allah. Ya kawo huruful adabi suna da yawa, kuma kowane harafi na adabi yana da ma'anarsa. Amma ita wau shakundum ce, ita wau shakundum ce, ita komi tana iya shiga. Amma idan ka zo da summa, ba ta tsaya matsayin wau. In ka kawo fa, ba ta tsaya matsayin wau. In ka kawo sauran huruful adafi su bal da sauransu, ba ta tsaya matsayin wau, amma ita wau za ta shiga ko'ina. To nan abin da ake so mutum ya faɗa, ma sha Allahu, sai ce thumma littarahi wa tawakkul, thumma dan kada a samu ishtiraki wurin mashi'a Allah da mashi'a wani abin halitta. Walakin ma sha Allahu thumma sha'a fulanu, sai ka ce summa, sannan ka zo da summa wanda ke nuna ne jinkiri, dan kada mashi'a wancan da mashi'a Allah ba iri ɗaya ba. Wa qala Haddabi, Haddabi ya ce arshadahum annabi sallallahu alaihi wasallam ila al-adabi, manzon Allah kira da amincin Allah ya shiryar da sahabbai ya zuwa ladabi ga halaran Allah, fi taqdimi mashi'atihi, mashi'ati Allah ta'ala ala mashi'ati man siwahu, wurin gabatar da mashi'a Allah akan mashi'a wanda ba Allah. Nan manzon Allah karantar da sahabbai yake yi, kamar yadda Allah ke kishin manzon Allah, haka manzon Allah ke kishin halaran Allah. Yadda baka ratso halaran manzon Allah, Allah ya ƙyale ka, haka baka ratsa halaran Allah, manzon Allah ma ya ƙyale ka. Allah na kishin manzon Allah, manzon Allah na kishin Allah. Wa ikhtaraha, sai manzon Allah ya zaɓi wannan adabin da za a yi bi thumma, thumma allati hiya lin nasqi wa tarahi, wanda ke gwada nasaku, abin ya taho jere amma an samu jinkiri. A larabci kace ja'a zaidun thumma amru, to wanda ya san larabci ya san zaidu da ya zo sai da kila ya wurin awa ɗaya sannan amru. Amma da kace ja'a zaidun wa amrun, to komai na iya faruwa. Tana yiwa zaidu ya zo, kamun ya aje jikashi amru ya. Tana yiwa zaidu tare da amru suka zo. Tana yiwa ma amrun ya riga zaidu zuwa. Duka haka tana yiwa a larabci, ja'a zaidun wa amru, duka tana yiwa. Amma ita thumma da ta zo, to tana nuna tarahi, amma tana nuna abin jere aka yi shi. Amma kuma a sani fa ta yi summa kuma gaugawa. Ja'a zaidu fa amru, to wanda ya san larabci, zaidu na zuwa kamun ya ajiye kai sai ga amru. Da ka ce fa amru, fa da fa ta zo, to ita kuma tana gwada nasaku, abin jere yake ba wanta jinkiri. Amma ita summa tana gwada nasaku, amma kuma da kwai jinkiri a cikin. To nan abin da ake so bawa ya ladabi ga halaran Allah, ya ce sha Allahu thumma sha'a fulan, sannan wani ya so, saboda girmama janabi na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mithluhu allati litarahi wa bi khilafi alwawi allati hiya lil ishtirak. Sabanin wawu, wawu ita ta ishtiraki. Wa mithluhu alhadithu al-akhar, wani hadisi kuma, anna khatiban, wani mai huduba, amma ba wani ba ne ba, Qaisu ibn Shammas. Qaisu ibn Shammas shine khatibun nabi. Kamar yadda aka san Hassanu ibn Sabitin al-Ansari ba shine fitaccen mawaƙin manzon Allah ba. Idan kuka zo kuka yi addini zambo, kuka taɓa manzon Allah, kuka mai zambo, manzon Allah zai ce ma Hassanu, "Qum, miƙe, wa ma'aka ruhul qudus." Lokacin da aka yi wa manzon Allah zambo, Abu Sufyan ibn al-Harb, lokacin da ya yi wa manzon Allah zambo, manzon Allah ya ce wa zai karɓa ma Allah da manzon Allah? Manzon Allah ya kira Ka'abu ainihin Ka'abu da ainihin Zuhairu ibn Ka'ab, yayi waƙa, manzon Allah ya ji waƙa ba ta mai ba. Ya kira Abdullahi ibn Rawaha, yayi waƙa, ya ce magana manzon waƙa ba ta mai ba. Sai ya kira shi ainihin Hassan ibn Sabit. Hassan ibn Sabit ya zo yana zazzago harshe, kamin ya fara sai na Rasulullahi ya ce, "To Hassan, na san halinka da kaihin baki. Kamun ka fara waƙan nan, ka tambayi Abubakar alaƙa ta da Abu Sufyan ibn al-Harb." Mafi yawa Abu Sufyan biyu ne, amma mafi yawan mu ɗalibai muna rashin fahimtar su.
Abu Sufyanu ibn al-Harbi shine Abu Sufyanu sarkin Makka, baban Muawiya. Da kaji an ce Abu Sufyana yayi manzon Allah zambo, ba sarkin Makka ba. Abu Sufyanu ibn al-Harisi, shi kuma Harisu dan dan Abdul Muttalib, da Harisu da baban manzon Allah baban su ɗaya. To za a yi ma Abu Sufyanu zambo, idan aka taba ba shi, aka taba baban shi, an taba baban manzon Allah. Ba haka bane ba? Yasa manzon ce to kai hattara, sai ka tambayi Abubakar ya nake da shi, ka tsame ni tsaf, shi kadai da taba ka taba shi tsaf, kada abun ya shahe ni. A ga an taba baban shi, ai baban shi wan baban manzon Allah shi Alharisu shine babban dan Abdul Muttalib a gidan su manzon Allah, gidan kakan manzon Allah. Shi Alharisu ne shine babban dan Abdul Muttalib, amma kuma ya musulunta ba, da shi ma aka yi yaƙin Hunayn. In kaji ana cewa manzon Allah ya yi yaƙi, Abbasu na riƙe da likawani, Abu su da kafa kamar siddi, Abu Sufyan na jaye da ragama. To wannan shine Abu Sufyan ibn Haris ba ibn Harb, ba wancan sarkin Makka ba. Wannan Abu Sufyan dan uwan manzon Allah, dan uwa ne ga manzon Allah, da baban shi da baban manzon Allah wa da kani. To kamar yadda aka samu shi ainihin Hassan bin Sabit yana karɓa wa manzon Allah duk lokacin da aka yi wa manzon Allah zambo ko aka yi musulunci, to shi ma wannan Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari, to shine khatib na Sayyidina Rasulullah. To lokacin da wasu kabila suka zo na su Uyainatu ibn Hisn al-Fazari, lokacin da suka zo wanda suka yi wautan nan ga manzon Allah, ya Muhammadu khuruj, ai ana da kisa ko ya Muhammadu khuruj, ya Muhammadu hito, wanda Allah ya ce a ku ƙara wa ainihin la ta ji wala ne can, ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wa la tajharu lahu bil qawli. To su ne da suka zo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shi Thabit ibn Qais ash-Shammas, miƙe kai huɗu ba, kai ma su ji mu ma muna da gugan nan. Lokacin da ya miƙe na huɗu bai, sai ya huɗu ba wurin manzon Allah, faqal, sai ce man yuti illaha wa rasulahu, wanda ya bi Allah da manzon shi, faqad rashad, ya shiryu, wa man ya'sihima, sai kawo cikin nan, wa man ya'sihima, wanda ya saba masu, amma sai ya zo da kinaya ta damiri wata ta haɗa Allah da annabi. Faƙala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce mashi bi isa khadibul qaumi an qum, miƙe, Allah wajen kai ka zama mai hutuba ga mutane, za ka haɗa Allah da manzo cikin lamiri. To me yasa manzon Allah ya tsawa? Da kwai dalili. Idan ka dibi wannan hadisi, da kwai hadisi ingantacce wanda Imamu Bukhari da Muslim sun rawaita. Abu Huraira ina ga shine rawin hadisi. Manzala ce salasun man wajadahunna wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. To siwahuma suwa? Siwahuma suwa? An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Nan ma har nan ma dalili ya haɗa Allah da manzon Allah, amma bakin wa aka ji shi wannan dalilin ne cewa mani asima, bakin wa aka ji shi? Haɗe ko? To ƙa'ida ta farko, shi manzon Allah ya sai, amma kai in kai to da kwai inda ya halitta kai ma da kwai da bai. To wannan lokacin da ya yi wannan abu, manzo Allah yana ganin bai kamata ya yi wannan abu ba, shi yasa ya mai faɗa. An san dalili? Saboda manzo Allah sallam basirun bisirrul gaibi qabla qiyami. Manzo Allah sallam da kai da harshenka da zuciyarka da abin da ka yi Allah sanar da shi.
Na farko, kamar yadda Shahabuddin al-Khafaji ya faɗa a cikin Nasimu Riyad, ya yi maganganu kamar guda biyar akan wannan magana. Maganar ta farko shine fara gabatarwa. Shi manzon Allah ya halitta yi. Abu na biyu, manzon Allah ya yi tsinkaye shi Sabitu ibn Qais ibn Shammas lokacin da ya faɗi wannan karatun, ya yi wannan hudubai, a cikin zuciyar shi yana da itikadi na taswiya bainallah wa rasul, sai manzon Allah ya kwaɓa shi. Abu na uku, wanda bai san musulunci ba, baƙo, yana iya ɗauka da Allah da annabi abu ɗaya ne, yasa manzo Allah ya ƙwace shi. Abu na huɗu, waɗannan mutane suka zo baƙi ba ne, larabawan ƙauye, kuma sun san larabci, kuma sun iya larabci, kuma sun san huskoki na larabci, kuma sun san hukunci na lamiri a da abu da abu. Kar su tashi daga nan su ɗauka da Allah da annabi da ɗaya ne. An gane wannan ko? Ya sa manzo Allah ya faɗa. Amma wanda ya san girman Allah, ya san girman manzon Allah, to malamai sun ce idan yayi ba laifi ba ne. Wancan hani da manzon Allah ne, hani ne na ta'adili, ba hani ba ne na haramci. To mu fahimci wannan. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shi wannan ainihin Sabit bin Qais ibn Shammasin, bi isa khatibul qawmi ant, kai dai ka mun ta ce kai ne mai hudubar mutane. Um miƙe wani ruwa ma fa zahabta hi, saboda yi wannan magana. Au qal izhab. Qala Abu Sulaiman. To an bar malamai da bayanin wannan hadisi. Abu Sulaiman sai ce kariha, kaji kariha na karhanci. Manzala da ya mai ya ce kada yayi, ya bari, ko wannan abin da ya bai kyauta ba, ba hani ba ne na haramci, hani ne na karhanci. Kariha minhu aljam'a bayna al-ismaini. Manzala ya ki shi wannan muhadibin ya da sunaye guda biyu, sunan Allah da manzon Allah, bi harfin kinayati, da harfi na kinaya. Me ya harfin kinaya? Wannan dalilin da ya kawo koma. Amma idan baka lura, in mun lura, Allah ba faɗa ba, Allahu wa rasuluhu a haƙuri an yarduhu. Shin lamiri ne na mufrad ko lamiri ne na tasniya? To wa ake nufi? Allahu, Allah, wa rasuluhu, da manzan shi, a haƙu su ne mai cancanta an yarduhu. Lamiri ne aka kawo. To ma zai koma. To ka nemi yadda Allah, baka nemi yadda manzo Allah bai na take. To me yasa aka kawo wannan? Saboda sun san abu da mun girman manzon Allah, har ma Allah ta'ala ya yi lamiri ɗaya da shi da annabi, da shi da annabin wannan lamirin nasu. Da amma ga wannan magana Allah ce. Waccan da muka gabatar maganar manzon Allah ce. Wannan da muka gabatar magana khatibi ce. To shi wanda bai san abun ba, yana da kyau a wanke tunanin shi, kar ya ɗauka cewa Allah da annabi abu ɗaya ne. Allah mai girma daban, manzon Allah bawan Allah. Manzon Allah bawan Allah ne. To kada mutum ya ɗauka haka. To shine wannan.
Wa zahaba gairuhu, wani daga cikin malamai ya tafi ila annahu innama kariha lahu wuqufa ala ya'sihima. Wani ce a'a, manzo Allah ba kwabashe ba, inda manzo Allah ya mai magana ya ce wa man ya'sihima, sai ya shiru. To ai wannan ruwayan ta wa man ya'sihima ya shiru, manzo Allah ya ce dan ni? To malamai sun ce wannan ruwayan an tada wannan magana, domin ai wa man ya'sihima faqad gawa, haka ruwaya take, wa man ya'sihima faqad gawa. Kaga kenan ya ida karatun, amma manzon Allah ya tsawata mishi ne saboda waɗannan mutanen su san cewa Allah daban, manzon Allah daban. Shine wannan. Wa qawlu Abi Sulaiman, amma zancen Abu Sulaiman wancan na farko, kariha minhu jam'a asahhu, shine mai inganci, limaru fil hadisi sahihi, domin abin da zuwa cikin hadisi ingantacce, annahu qal, ya ce wa man ya'sihima faqad gawa. Wa lam yadhkur al-wuqufa ala ya'sihima, amma bai faɗi cewa ya tsaya akan ya'sihima ba. Amma wa qad ikhtalafa al-mufassiruna, malaman to an gama da wancan magana. Wa qad ikhtalafa al-mufassiruna, Wa ashabul ma'ani, malaman tafsiri sun saba da malamai ma'abuta sanin ilmul ma'ani. An ce ilmul ma'ani, ana neman malamai da suka san huskokin ilimin balaga, su ne malamai ma'abuta sanin ma'ani. Fi qaulihi ta'ala, a cikin zancen Allah ta'ala, da kwai wani babban malami da ya rubuta ma'anil Qur'an, wurin mujalladi 5 ne, na dan manta sunan malamin haka, mujalladi 5 ne. To shi kawai ya mai da hankali wurin ma'anil Qur'an, hiddo ma'anoni da maganganu da salo irin na Alqur'ani. Kafi qaulihi ta'ala, inda Allah ke cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ko wa mala'ikatahu, da mala'ikun shi, sai aka ce yusalluna, suna salati. Hada Allah cikin wannan jami'in muzakkar salim, hada Allah ciki ta, amma kuma babu wani abin da ya nuna babu Allah ciki. A lafazin da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, suna kawai salati. To idan an ce da ni da kai da wancan muna abu, muna cin abinci, Zaidu wa Amru wa Bakru ya akulu na da'ama, ai noma mu kila iri ɗaya ce ko ila abincin da muke ci iri ɗaya ne. Tuna abin di ba Allah na salati ko kuma mala'iku na salati. To irin salatin Allah da na mala'iku iri ɗaya ne? Yawwa. To kuma ta wace huska za a haɗa su? Ta wace huska za su haɗu? Irin salatin Allah wa taɓa jin shi? Salatin mala'iku wa taɓa ji? To Allah zai yi salati irin yadda mala'iku ke yi? Shi salatin Allah ga annabi wani matsayi ne yake ƙara wa manzon Allah. Salatin mala'iku ga manzon Allah wani neman ɗaukaka ne suke nema wurin Allah. Duk wanda mala'ika an yi ma manzon Allah salati, yana neman Allah ya ƙara wa manzon Allah promotion, matsayi. Shi ko Allah idan ya ma manzon Allah salati, a wani matsayi ne ya ƙara ɗora shi. Haka aikin ba iri ba ne ba. To sai malamai suka ce to yi salluna nan da aka ce, sai an yi hoya tsokaci cikin wannan lamirin na yi salluna. Hal yusalluna raji'atun ala Allah ta'ala wal mala'ika am la? Shi yusalluna din za ta koma hada Allah da mala'iku koko? Fa ajazahu ba'alhum, wasu suka ce eh, ya halitta. In an ce ya halitta, to an ba kowane da ma'anarsa. Allah na salati, mala'iku na salati, amma salatin Allah daban, salatin mala'iku daban. Wa mana'ahu akharun, wasu malamai suka ce a'a, bai yiwa. Me ya sanya? Li illati tashrik, saboda illa ta tarayya. Allah bai tarayya da wani wani abu. Allah bai tarayya da wani wani abu. An san dalili? Da Allah da mala'iku su wa fara salati? Shin da ya fara, yaushe ya fara? To su mala'ikun yaushe suka fara? Daga baya. To kuma sai a haɗa aikin wanda ya fara daga farko da wanda ya fara daga baya. Shi Allah wa aikin shi bai da farko, bai da ƙarshe. Su ko mala'iku aikin suna da farko, aikin suna da ƙarshe. To shi wanda aikin shi bai da farko, bai da ƙarshe, siffar shi ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, za a haɗa shi da siffar wani? Yasa duk abin da kaga Allah ya yi wa manzon Allah, ba ka iya sanin sirrin da ke tsakanin Allah da manzon Allah. To shine nan malamai ke cewa a'a, wa khussu damir wa hasu damir bil mala'ikati, wannan lamiri yusalluna suka ce na mala'iku ne. To ya lamirin Allah? Wa qayyadul aya, suka iyakance aya bi inna Allah yusalli, Allah na salati, sannan aka ce wa mala'ikatahu yusalluna. Kaga an raba an ba kowa, saboda kada a yi ishtiraki, saboda girman Allah da aikin Allah ba ɗaya ba ne da na mala'ikun Allah. Wa qadru ya an Umar radiyallahu anhu annahu qala, an rawaito daga Umar, Allah ya kara masa da, annahu qala, ya ce min fadilatika inda Allah ya Rasulullah, yana daga darajarka a wurin Allah, an ja'ala ba'ataka ba'atahu, Allah ya sa biyayyaka biyayyar shi ce. Faqad qala ta'ala man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Allah ya ce duk wanda ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Kaga ayoyi da dama, adi'ullaha wa adi'ur rasul, da zama mun karanta wata aya, wa adi'ullaha war rasula, amma wannan aya ta yi mubalaga. Man yudi, man yudi, man yudi, kaga man harafi ne na sharadi. Man yudi, yudi fi'ili ne wanda yake ainihin majzumin ala shart.
Fi'il shart ne. Man yuti ar-rasula, wanda ya bi manzon Allah, to in sharadi ya zo, me ake buƙata? Jaza'u shart. Me jaza'u shart? Sai aka kawo fa'ul jaza, aka ce faqad ada wannan faɗi ya ce fa'ul jaza'i, faqad aba Allah, hakika ya bi Allah kawai, shikenan. Da ka bi manzon Allah, ka bi Allah, ka huta. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala faɗa ce: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala ya ce: qul in kuntum tuhibbuna Allah, ya masa ya Rasulullahi, in kuna son Allah, fattabi'uni, ni za ku bi, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafara zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Wa man tawallaykum fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Haka Allah ya faɗa, wanda da ya bin manzon Allah to kafiri ne. Shi yasa ita aya ta cika wa man tawalla fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ita ƙarshen aya tana nuna hukuncin abin da ya zo. Shi yasa malaman usul suna lura da ƙarshen aya, mi ta cike da shi. Duk abin da aya ta cike da shi shine hukuncin wanda yayi abun da ake so, ko hukuncin wanda ya saba. In kaga aya ta cike da fasikin, zalimin, kafirin, to duk wanda ya wannan abun, ko dai ka ce mai fasiki, ko ka ce mai azzalimi, ko ka ce mai kafiri. In kaga aya ta cike da muminin, muqinin, to wanda ya annabi yana cikin muminina, yana cikin muqinina, yana cikin muttaqina, yana cikin musulmina da sauransu. To wannan aya ta cike wa man tawalla fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Kaga duk wanda ya kima manzon Allah ya zama automatic kafiri. Allah shi kyauta. Wa ruya annahu lamma nazalat hadhihi al-ayatu, an rawaito cewa lokacin da wannan ayat sauka, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, wannan ayat lokacin da sauka, qalu, sai munafikai suke cewa inna Muhammadan yuridu an nattakhizahu hannana, Muhammad yana son mu riƙe shi masoyi na ƙarshe, shine hannana, kamar takazatin nasara Isa, kamar yadda nasara suka ɗauki annabi Isa. Fa anzalallahu, sai Allah ya ƙara guma musu, sai Allah ya ce to qul atiullaha war rasula, gaya masu ku bi Allah, ku bi manzan. Manzan dai da ba ku son ku bi, munafikai, to Allah da manzon sai an bi sannan ake samun imani. Faqara na da'atahu bi da'atihi, Allah ya hada bin shi da bin manzon Allah ne sanya ragaman lahum, saboda a tulmuza hancin su kasa. A hasidahu mud inna ashaka an kadu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyid. Ya maki manzo Allah sai dai ya fashe dan bakin ciki. Manzo Allah dai duniya shugaba ne, lahira ma shugaba ne, sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Allah ke saurare, shi Allah ke yin tashi, sallallahu alaihi wasallam. Wa gari ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana qawlihi ta'ala fi Ummul kitab. Malaman tafsiri ma sun yi saɓani wurin ma'anar zancen Allah a cikin Fatihatul Kitabi, inda Allah ke cewa ihdinas siratal mustaqim. Da Allah ka ji tsawon Fatiha, ka koro ta ka taho, amma da ka zo alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga wannan duk abin da ya shahi Allah ne. Wani abu ne ya shahi alhamdulillahi rabbil alamin Allah, arrahmanir rahim Allah, maliki yawmiddin Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan tsakanin bawa da Allah. Sai kuma kace ma Allah ihdinas siratal mustaqima, Allah shirye da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Qala Abul Aliyati, wani babban tabi'i wanda ake cewa Abul Aliya, wanda an ce hatta Abdullahi ibn Abbas idan Abul Aliya ya zo shin hida me yake mai ya zamna ya mai hidima. Kayi ko yanda Abdullahi dan Abbas ya san Qur'ani, amma in ya ga Abul Aliya girmama shi yake yi. Abul Aliya ya ce wal Hasan al Basri, da Imamu Hasan al Basri, wanda satin da ya wuce mun faɗa cewa yana shan nonon ɗaya daga cikin matan manzon Allah, ko ba haka ba ne ba? Ko dai ba nonon da ya sha albarka. To Hasan al Basri ya ce as-siratal mustaqima huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah. In banda manzon Allah ne siratal mustaqim? In Allah bai shirye da kai annabi ba, to ina zaka neman shirya? Shine kadai siratal mustaqim. Wa khiyaru ahli baitihi, da zababbun yan gidan shi, wa ashabihi, da sahabban manzon Allah, sunne siratal mustaqim. Da haka duk in kana neman ihdinas siratal mustaqima, mi manzon Allah yayi?
Mi sahabbai suka yi, mi yan gidan manzo Allah suka yi, to ka kama siratul mustaqim. Idan ka tabbatar da haka, abinda manzon Allah ya kana akan shi, abinda sahabbai shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi yace ainihin sataftariqu ummati ala 73 milla ko firqa kulluha fin nar illa wahida. Haka manzon Allah ya faɗa, al'umma ta za ta kasu 73, bayan Yahudawa sun kasu 71, bayan Nasara sun kasu 72, al'umma manzala ce za su kasu 73, kullu hafin nar illa wahidatun. Dukka ɗan wuta ne 72 ɗin nan sai ɗaya ƙwara ɗaya tal. Kakkwalwan mutum ta juya, to su wane ne, su wane ne? Tuni an gama kasa su, tuni an gama kasa su tun kamun hijira ta kai 300. Waɗannan firaku sun ƙare sun zo. Yanzu duk abin da ga ya bayyana ɗiya ce daga ɗiya ko jika ko ta taɓa kunne. To manzo Allah, sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wace ce ɗaya? Sai manzo Allah ce, wallati ana alaiha wa ashabi, hanyar da nake ni da ni da sahabbaina. Idan mutum na da Alfarqu Bainal Firaq na Abdul Qahir al-Jurjani, in ka je zaka ga wannan kashe-kashen da ya kasa su, domin in ka ɗauko a Shahrastani na Imamu Shahrastani baka wadatuwa, ko ka ɗauko Alfarqu Bainal Fisal wal Ahwa na Imamu Ibn Hazm baka wadatuwa. Amma da ka ɗauko Alfarqu Bainal Firaq na Imamu Bakani a ainihin Abdul Qadir Bagadani Bagadadi, to insha Allah zaka gan su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kuma duka firaku ɗin nan gaba ɗayan su, ummahatu ɗin ba su wuce guda biyar ba. Ummahatu ɗin ba su wuce guda biyar ba. Da kwai murji'awa, da kwai khawarijawa, da kwai mu'tazilawa, da kwai rawafidawa, sai Ahlus sunna wal jama'a. Wannan su ne kawai waɗannan huɗu da wannan su ne suka haifar da wannan kashe-kashen. In ka dawo wurin Ahlus sunna wal jama'a, su kuma asnafu ne, sunfi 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 sunfi, amma abu ɗaya ne, sunfi sun kai 15. To wannan sunfin insha Allah in ka ɗauko shi ko yanzu ka karanta, sai ka ganka cikin sunfi ɗaya. Cikin sunfin nan 15, ka ɗauko shi ka karanta cikin asnafu ɗin nan guda 15, ka natsu sosai, da an duro wani abu zai ka ce alhamdulillah, da an duro wani ɓangaren zai ka ce alhamdulillah. Da za ka ga asnafu, za ka ga ɓangaren malamai wanda suke ainihin masana Ƙur'ani, za ka ga ɓangaren malamai masana hadisi, za ga ɓangaren malamai na tauhidi, za ga ɓangaren malamai na arabiya, za ga ɓangaren malamai na fiqh, za ga ɓangaren malamai har sufaye, duk suna cikin wannan asnafin guda 15. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine siratul mustaqim, Allah ya daidaitar da mu. Hakahu anhuma Abul Hasan al-Mawardi, wa haka Makki anhuma, Imam Makki ya hakaito anhuma daga Yesu, wa qala, yace huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi siratul mustaqim shine manzon Allah wa sahibahu, da abokan shi guda biyu, suwaye? Badali Abubakrin wa Umaru radiyallahu anhuma. Wa haka Abu Laisi as-Samarqandi mithlahu an Abil Aliya, ya hakaito irin wannan daga Abul Aliya fi qawli ta'ala siratal ladzina an'amta alaihim. Da ya hakaito wannan, kale yace fa balaga zalikal hasna, sai wannan tafsirin ya je wurin Hasan al-Basri. Hasan al-Basri da ya ji abin da Abul Aliya ya fassara siratal ladzina an'amta alaihim, kale ya ce sadaqa wallahi wa nasaha, wallahi Abul Aliya ya hidi gaskiya kuma yayi nasiha. Wa hakahu al-Mawardi zalika fi tafsir siratal ladzina an'amta alaihim, yi haka ya kaito shi an Abdullahi an Abdurrahman ibn Zaid. Wa haka Abu Abdullahi Abu Abdurrahman Sullami an ba'dihim fi tafsir qawlihi ta'ala, inda Allah ta'ala ke cewa faqad istamsaka bil urwatul wuthqa. Me urwatul wuthqa? Annahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fassara farko. Wakila aka ce al-islam, musulunci shine urwatul wuthqa. To in ka ce musulunci dai shine urwatul wuthqa, dai ka dawo wurin manzon Allah. Wane ne musulunci? Manzon Allah. Wakila aka ce shahadatu tauhidi, kalmar shaidar tauhidi. In dai kace kalmar shaidar tauhidi ce urwatul wuthqa, to faɗa ta aji. Ai daga Allah sai wa? Manzon Allah dai ne. Kaga duk sha'anin dai na manzon Allah ne. Wa qala Sahal ibn Abdullah Tustari, Sahal ibn Abdullah Tustari ya faɗa yana cewa wa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kai, Wallahi in za ku ta lissahin ni'ima Allah, ba ku iya lissahi ta. To meye ni'ima Allah? Kale ce ni'imatuhu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni'imar da yi ga manzon Allah. Kai ta lissahin ni'imomin manzon Allah, ai ba su lissahuwa. Wala tatanahalu mala'atul mujallada, haka Maulana Mushu Ibrahim ke faɗa ko? Wala tatanahalu mala'atul mujallada la'anna alladhi lil anbiya min khawariqin bihi nala hal arsalu khairan muhashada, kazaka karamatun li ahli wilayatin fa minhu ulilu ma ulilu liyuhmada ayabaru ya kafi bi jahi nabiyina da tazaq ubaidan ma yarumu wa tarshida. Haka shi ke faɗa. Haka duk abin da za ka gani, wai shi karama ta waliyi tunda Allah ya duniya, mu'jiza ta annabi tunda Allah ya duniya, duk kayan manzon Allah ne, aro ne bada, duk kayan manzon Allah ne. To suna lissafo duk karamar za ka gani duniya kayan manzon Allah ce. Sai za ce ka zaka karamatu li ahli wilayati, karamomi ne dukkan waliyai na duniya gaba ɗaya duk kayan manzon Allah ne. Kuma shi manzon Allah shine ainihin ni'matallah, wa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce wallazi ja'a bisirqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wallazi ja'a bisirqi, wannan wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata da gaskiya, ulaika, waɗannan kowane ne gaskata gaskiya, waɗannan jama'a ko su nawa ne, humul muttaquna, su ne muttaqun, masu tsoron Allah. Al-ayatain, to mafi yawan aksarul mufassirin ala anna allazi ja'a bi sidq huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dukkan malaman tafsiri sun ce allazi ja'a bi sidqi shine manzon Allah. Qala ba'dhum, wasu malamai ce a'a, allazi ja'a bi sidq Jibrilu kenan, wa huwa allazi saddaqa bihi, shi manzo Allah shine gaskata gaskiya. Amma wancan tafsirin na farko shi aka yi sani, kuma shine mashahuri, kuma shi za a tai akan shi. Kawai wannan an kawo shi ne fagen ilimi. Wa quri'a, an karanta sadaqa, wallazi ja'a bisidqi wa sadaqa bihi, ba saddaqa ba, domin saddaqa shi filin ya samu ainihin ziyada. In fili ya samu ziyada to ma'ana za ta ƙaru. To nan kuma ce wa sadaqa bihi, kuma ya gaskata. To an ce wa sadaqa bihi, to shi ya zo da gaske kuma ya gaskata abin shi. Amma an ce wa saddaqa, a wani ne ya gaskata gaskiyar da aka zo da ita, shine kawai bambancin. Wa qala gairuhum allazi saddaqa bihi, wanda suka gaskata wannan gaskiya ta manzon Allah, almu'minun, din mu'minai wanda suka bi manzon Allah. Wakila Abubakrin, sai na Abakar, wakila Aliyun, wakila gairu hadha, an hidi wannan dai mila aqwali, zantuttuka da yawa. Wa an Mujahidin fi qawlihi ta'ala, an karbo daga Mujahid wurin zancen Allah ta'ala, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wannan aya da Allah ce ala, ku saurara, ai shiru, ga babban bayani mai muhimmanci mai son nutsuwa. Allah ce to bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata ke nutsuwa. Qal, shi malam Mujahidu sai ya ce to mene zikrillahi? Sai ce bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, da manzon Allah ne, da sahabban manzon Allah ne, ambatansu zukata ke samun nutsuwa. Al-faslu sani, fasali na biyu, fi wasfihi ta'ala lahu bi shahadati, idan Allah ta'ala ya sifanta manzon Allah da shaidawa, wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da ya kama da wannan shaidawar, min sana'i, daga irin yadda Allah ya bi manzon Allah, wal karamati, da inda irin yadda Allah ya girmama manzon Allah. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi. In ba manzon Allah ba, babu annabin da Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul. Amma duk sauran annabawa da girman suran Allah da matsayinsu a wurin Allah, wanda kowanensu in ka taɓa mutuncin shi daidai rabin ƙwayar zarra ka zama kahuri. Tun daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya zuwa Annabi Isa, ko da kuskure kai su da baka kan ɗaya daga cikinsu ka halaka. To amma duk girman su Allah ce masa yake ya Adamu. Kakka ji Allah ce ma annabi ya Adamu, kai ma ka ce ya Adamu.
Da kai masu kirari, su hattara, su hattara. Ya Nuhu, Allah ne ya ce mai ya Nuhu, amma kai ya yi ƙarfin ya Nuhu wurinka. Ya Ibrahimu qad sadaqata ru'ya. Ya Musa inni tsafaituka. Duka irin waɗannan da Allah ya kira su da ya'un nida'i, inna khatamal anbiya'i faqa arsalan biya'i. Wani sirri da shi bayyana a cikin littafin shi wannan ainihin a tani'a, ai da ku wani baiti yake cewa inna khatamal anbiya'i, haƙiƙa cikamakon annabawa shine manzon Allah, faqa arsala, ya tsere mu annabawa biya'i da ya'un nida'i. Shi ba a samu ya'un nida'i, shi ba a samu ya'un nida'i a kira shi kamar da aka kira ya Nuhu, sai dai kira na girmamawa, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu. Allah bai taɓa cewa ya Muhammadu ba. Da haka kai wurin waƙa ka ce ya Muhammadu, rashin kunya ne, rashin sanin girman manzon Allah ne. Ran nan ba mai karatu wurin Buhari ba, wani ba Yahude da ya zo, Abu Rafi ina tare da manzon Allah, sai ce ya Muhammadu, ya buge shi. Sai kai ka ne manzon Allah wannan kiran? Bugun shi ya gaban manzon Allah. Manzon Allah kuma bai mai faɗa ba. Abinda aka gaban manzon Allah bai ce komai ba, sunan shi sunna, ya sunanta ta qaririya. To dan kun ce mutum ya ce ya Muhammadu, da shi da mali. Manzo Allah ya yi gaban wargi mara shi, sai dai ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, girmama manzon Allah ake. Da haka qala Allah ta'ala, Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, inna arsalnaka, Allah ce mu muka aiko ka, shahida, ka zan mai shaida, mai ba mu shaida. Mun san abin da aka yi, amma muna son shaida daga bakinka. Mun san abin da ake, amma kai zaka ba mu shaida. Allah da kuma abin zai fa kore shi. In aka tashin kiyama Allah ya ce kai tai aljanna, tai wuta, tai aljanna, tai wuta, har Allah ya gama kasan, bai kai dan aljanna wuta, bai kai dan wuta dan aljanna. Ya san dan aljanna, ya san wuta. Da ya haka ya san kai baka bi shi ba, da ya haka ka tai wuta. Kai ya san ka bi shi, sai aljanna. Amma saboda cikar daraja ta manzo Allah sai a ce ya Rasulullahi, zo ka ba mu labari. Allah ce mun aiko ka dan ka zama shaidar mu. Ka san ko Allah ce wa kafa billahi. Ta ma ce kai manzon Allah shahidin ne, kuma wa mubashiran, kuma dan ya Rasulullahi ka zamo mai bushara ga mutanen ƙwarai, ka gaya musu irin abin da muka yi musu tanadi na rahma in sun bi mu. Wa nazira, kuma ka zamo mai gargaɗi ne ga wanda ya ƙi bin mu. Wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Babu annabin da Allah ya mu wannan kirarin in ba manzon Allah ba. Sai dai annabi a ce tashi ka tai wurin al'umma kaza, wa da qalar sanna ila wana wani, mun aika ma wana wani, mun aika ma wana wani, mun aika ma wana wani. Amma shi manzo Allah da aka mai kirari, mun aiko ka kai shahidun ne, kai mubashirun ne, kai nazirun ne, kai da'iyan ne ilallahi, kuma da mu izinin mu, kuma kai sirajan ne, kuma kai munira. Kirari ne ga manzon Allah. Wannan jinjina ce Allah ke yi ma manzon Allah. Jama'a Allah ta'ala lahu fi hadhihi al-ayati duruban. Allah ya tattara manzon Allah nau'i banban banban min rutabil utra, na daga darajoji na zabi, wa jumlata awsafin, da jumlar sufofi, min al-midha, na daga yabo. Fajalahu shahidan ala ummatihi li nafsi. Allah ta'ala ya sanya san manzon Allah mai shaida ne ga al'ummar shi, li nafsihi, ga kanshi. In ba manzon Allah ba, kai ka taba ganin wanda zai shaida kanshi da kanshi? Ko yanzu ka je wurin alƙali ka ce wani ya zalunce ni, ta ce wa ke shaida? Ka ce alƙali ni ke shaida kaina. Sai a ce kai wannan kuma mahaukaci ne. Ba haka ba ne ba? Amma mu mun aiko manzon Allah gare ku, kuma shi zai ce ni shaida ce na gaya muku, kuma Allah ya yarda. Sallallahu alaihi wasallam bi biladihi risala. Manzo Allah ya shaida da kanshi cewa ni na isar da saƙon Allah. Ala hal ballagtu, hajjatul wada, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, ba uku. Sannan ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. To da manzo Allah ya ban kwana wurin hajjatul wada'i, wata aya ta hukunci bata ƙara sauka ba. Ayar hukunci ayi abu kaza bata ta kulle, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ayar hukunci bata ƙara sauka ba. Kai hasili ma sai dai ayar faɗa da gargaɗi, wa taqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wasu ma malamai suka ce wannan ma ita ce kaɗai sauka. Haka kawai gargaɗi ne, amma manzon Allah ya isar da aike, ce Allahumma shahad. Amma kuma da ya gama sai ce to faliballighu shahidu minkum al-ghaib. Abin da ke so wanda ya zo ya gaya mu wanda bai zo ba. To wannan saƙon shine gangaro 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 har zo wurin mu yanzu. Kowannen mu nan ya tabbatar da manzo Allah ya isar da saƙon sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga keɓance keɓancen darajar manzon Allah da Allah ya keɓance shi. Kai muka aika, kai zaka ce ka isar da aiko kuma mun yadda. Amma girman annabawa, Annabi Musa zai ce na isar da aiki, Allah zai ce ina shaida. Ibrahim alaihi salatu wassalam mai kujera ta biyu ya ce na isar da aiki, Allah ce ina shaida. Sauran annabawa duka in sun ce sun isar da aiki, Allah ce za ina shaida, sai ce al'umman manzon Allah. Amma shi manzon Allah ba a tambaye shi. Wannan khasa'is ne na manzon Allah. Mubashirin li ahli da'atihi, manzon Allah mai bishara ne ga ma'abuta bin Allah. Wa naziran li ahli ma'asiyatihi, manzon Allah mai gargaɗi ne ga ma'abuta saba wa Allah. Wa da'iyan ila tauhidihi, mai kiran bayi ne akan kadaita Allah. Wa ibadatihi, da zuwa bautar Allah. Wa sirajan, ko manzon Allah hitila ce wadda haskenta bai ɗaukewa. Rana kusufi tana kusufi ko? Rana tana kusufi, amma laysa da kusufi li Nura hadha sayyidi. Haka shi Abu Dan Hojo ke faɗi a cikin daliyar shi, ya ce laysa da kusufi li Nura hadha sayyidi. Rana tana kusufi, ran nan shekarun baya can wurin shekara ta kai nawa? Zamanin Umar an kai shekara 14 yanzu ko? An wuce 14 ko? Ai duk wani mai hankali na san sai aka kusufi ko? Kaga haske? Ba haka ta gudu ba, rim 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 rima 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 rima. Wai mai ba a tsaya sallah aka ta gudu cikin gari da masu motoci kuma he wannan Yahudawa suka gare mu suka ce a sai wai gilas. Kaji manzo Allah bai koya mu idan wannan abun ya afku sallah zani. Sai aka biyo mai je kawai maganganun banza. Bature ya ce a sai gilas wai a kalli ranar. In ka kalle ta da wannan ba da wannan gilas wai idan kana isa matsala. Nan aka bige wurin kallon rana da gilas, ba a je aka ibada da ake son aika. Ita kuma aya ce daga ayar Allah. Lokacin da rana ta kusufi zamanin sai na Rasulullahi dan shi sai na Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, wanda ce kai babban magana, Ibrahim ya rasu rana har ta kusufi. Sai za ce a'a, inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yakhsifani li mauti ahadin wala li hayatihi walakin yukhawwifu Allahu bihima ibada. Haka manzon Allah ya faɗa. To rana tana kusufi, balle wata masassara ko ba ana cewa masassara ba, shi ma an yi wata masassara ai za ga karuwa da iska ana ta gudu cikin gari ana ta kiɗe kiɗe, wayyo Allah mun tuba ko ana ta kiɗe kiɗe. Ta shi ma ibada aka ce. Ta amma haka kusufi na hasken manzo Allah baya kusufi sallallahu alaihi wa sallam. Wa sirajan kuma muniran mai haske ya tadi bihi alhaq, wanda Allah ke shirye da mutane da wannan hasken ya zuwa gaskiya. Ma'ana sai da manzo Allah ya zo duniya cike take duhu dindin, amma fa duhun jahilci, duhun na jahilci, duhu ne ma'anawiyin ba hissiyun ba. Amma da manzon Allah ya zo sai haske ya zo, shi ma hasken ma'anawiyin ne ba hissiyun ba sallallahu alaihi wasallam. Haddasna lokaci ta alhamdulillah.